Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Yajin aikin da ake fama da shi a ɓangaren jami'o'in Najeriya da ya ɗauki sabon salo ne a yayin da mambobin ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta SSANU da ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i ta NASU suka yi watsi da rahoton kwamitin da aka koma kan teburin tattaunawa da shi tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin, wanda Farfesa Nimi Briggs ke jagoranta, na neman ya gagari kundila a yanzu. Shugaban ƙungiyar manyan malaman jami'o'i ta SSANU, Malam Muhammad Haruna, ya shaida mana cewa.
Daga lokacin da aka kafa wannan kwamiti zuwa yanzu, an kwamiti na Briggs ta zauna da ƙungiyoyin nan duka huɗu, kuma kamar ni ƙungiyar da nake wakilta, wato ta manyan ma'aikatan jami'a, wato SSANU, so biyu kawai muka zauna da shi da 'yan kwamitinsa, haka kuma NASU, haka kuma NAAT. Amma ƙungiyar malamai ita ta ce sun zauna fiye da sau biyu, kuma har ma sun kammala nasu bitan. To tun da lokacin da aka wannan kwamiti, ba a ce wai ta yi da ƙungiya ɗaya ne ta gama ta miƙa rahoto ba. So ya kamata a ce mu ma mun zauna mun karkare da shi kafin ya miƙa rahotonsa. To sai ba a samu yin haka ba, sai muka ji kawai kwatsam gidajen watsa labarai cewa an miƙa rahoton wannan kwamiti, kuma kwamiti ne wanda ya kamata ya tattauna batun ƙorafe-ƙorafenmu. To sai muka ga kaman ba a yi mana adalci ba, so muka nemi mu san me dalili, ba mu samu wani kwakwaran bayani ba. So shi yasa muka fito yanzu muka ce to mu a gaskiya wannan rahoton bai kamata a ce da sunan mu a ciki ba, kuma muna neman gwamnati ta tabbatar cewa bata karɓi wannan rahoton kwamiti din ba, a maida su su dawo su tattauna da sauran ƙungiyoyin nan guda uku da suka rage kafin nan a miƙa rahoto, saboda gwamnati ta samu ta ɗauki mataki guda ɗaya wanda zai wanzar da zaman lafiya a jami'o'inmu na Najeriya gabaki ɗaya.
Mataimakin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya, wato ASUU, Christopher Piwuna, ya yi cikakken bayani a game da wannan al'amari.
Kin san abu da gwamnati, sai sun yi abin da suka ce za su yi kamun za ka san cewa sun ɗauki damuwan da muhimmanci. Yanzu dai sun ce sati 2, sati ɗaya ya tafi, sauran sati ɗaya. Muna nan muna jira mu ga ko me za su yi a cikin satin da ya rage. Su yi hankuri mu saurari gwamnati, sun ce sati 2. Yan makarantar su ma sai su zauna mu saurari gwamnati. Amma duk student da yake ganin cewa ya gaji da zaman gida, yanda gwamnati za ta san cewa sun gaji shine su fita duk gunda suke su joining na rally da NLC ta kira, domin rally din domin su so su fita su nuna ma gwamnati cewa ba su ji daɗin zaman gidan ba. Bayan da za su yi su gaya ma gwamnati cewa ba su ji daɗi ba. Yau NLC ta fita ta nuna musu hanyar da za su nuna rashin jin daɗin su. In Allah ya kai mu a ƙarshen wannan watan, za mu sake haɗuwa, kuma in dai ba mu samu wani sakamako daga gun gwamnati ba, za mu ci gaba da yajin aiki.
Da yake tsokaci a game da kira da ƙungiyar ASUU ta yi na cewa ɗalibai su shiga cikin zanga-zangar lumanar da NLC za ta jagoranta a cikin mako mai zuwa, wani ɗalibi ya ce.
Sunana Usman Abubakar, ni ɗalibi ne a Jami'ar Ahmadu Bello, ina karantar karatun likita. A gaskiya ba zan samu musharaka a wannan zanga-zanga ba, kasancewa yadda zanga-zanga a ƙasar nan suka kasance a baya, wanda jami'an tsaro ma za a turo su su zo su tarwatsa taron da a ce maybe an fara a lumana.
Idan ana iya tunawa dai, a cikin watan Maris ne gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin Farfesa Nimi Briggs domin tattaunawa da ƙungiyoyin jami'o'in ƙasar da suka hada da NASU, SSANU, NAAT da kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU a matsayin wani yunkuri na warware rikici da ke faruwa a ɓangaren jami'o'in ƙasar. Ƙungiyar ASUU dai ta dakatar da harkokin ilimi a jami'o'in gwamnati tun ranar 14 ga watan Fabrairu, lokacin da malaman suka fara yajin aikin, lamarin da ya ƙara rincaɓewa bayan da ƙungiyoyin NASU da SSANU su ma suka dakatar da aikinsu don neman gwamnati ta biya musu buƙatu a watan Afrilun shekarar 2022 da muke ciki. Duk ƙoƙarin ji ta ɓangaren gwamnati kan wannan al'amari tsakanin kwamiti da ta kafa da ƙungiyoyin malaman jami'o'in ƙasar huɗu dai ya ci tura. Halima Abdulrauf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.